Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Fizo Ba wanda aka fi sani da Official. Zan yi amfani da wannan dama domin in yaba wa ƙungiyar jarumai ta Kannywood yadda ta kawo sasanci tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Falalu A. Ɗorayi da Abubakar Mai Shadda da Mustapha Naburaska. Wannan rikici da kuke ganin shi ba a san iya inda zai tsaya ba, haka ne ya sanya muka roƙi ƙungiyar Kannywood da ta sanya baki a ciki ko ta kawo mana ƙarshen wannan cece-kuce. Saboda wannan abu da kuke gani da shi za a yi amfani, musamman wa'anda suke da dama ko kuma suke da mutunci ko suke da daraja, a zubar musu da mutunci. Saboda akwai waɗanda suke 'yan haya kila ne na bayani, za su iya zuwa su rungumi bayani duk muninsa su alaƙanta shi da kai da kake da mutunci ko kai da kake da daraja tsakanin su da kai. Muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan. Sannan kuma muna godiya ga Naziru, musamman yadda ya ma Ladin Simma tagomashin alkhairi, ya ba ta kyautar ₦2 miliyan domin ta ja jari. Sannan kuma muna fatan wannan jari zai haɓaka, sannan kuma za ta yi wani katafaren fim wanda za a haska shi a sinima domin yaba mata kuma da ba da gudunmawar da ita ma ya kamata a ce tuntuni da ta samu dama da ta ba da irin wannan gudunmawa, domin harkar tana da buƙatar irin wannan abu. Yadda ta yi fiye da shekara 30 ko 40 tana wannan masana'anta, ya kamata a ce ta shirya wani fim mai zaman kanta wanda ta shirya shi a tsakaninta da ita da iyalinta ko da ahalinta domin su ba da wannan irin gudunmawa. Na san akwai jarumai masu yawa wanda za su shigo su ma su ba da gudunmawarsu kuma a wannan fim. Muna roƙon Allah ya kawo mana wannan lokaci, musamman Abubakar Mai Shadda ya jagoranci wannan producing na wannan fim, Ali Nuhu shi ma ya ba da gudunmawarsa, duk da cewa Naziru shi ma yana fitowa a fagen wannan fina-finai ko kuma ce ya ansa sunan ɗan fim, shi ma zai ba da gudunmawa a wannan fim, kuma za a haska mana shi a sinima da kuma irin abubuwan da ake yi na yanzu domin kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa a wannan masana'anta. Sannan cewa akwai jarumai waɗanda suna nan su ma na san za su ba da gudunmawa a wannan fim da za ta gabatar in shawarar tamu ta je gare ta kuma ta yi amfani da ita. Da fatan Allah zai zaɓa mata abin da yake mafi alkhairi ga rayuwarta. Sannan kuma dan Allah mutanenmu, musamman 'yan YouTubers, a guji haɗa sama da ƙasa, sai a ɗauko wani guri ko kuma wani labari da ya riga ya daɗe yana can ko kuma ba shi da tushe, a ɗauko shi a ƙara alaƙanta shi da sabon rikicin da yake. Wannan fa ana ƙara dawo da bara bana ne. Sannan kuma ina kira ga hukumar fina-finai dai da ta ƙara ƙaimi gurin gabatar mana da irin abubuwan da ya kamata a ce muna yi na ci gaba.